Bukar da matarsa Falmata sun shafe shekaru 2 suna jiran lokacin da za su sake ganin 'yarsu Yabawa.
Mun yi farin ciki da dawowarta, mun yi matuƙar jin daɗi, mun wa Allah godiya, mun yi farin ciki.
Ita dai Yabawa ta bar ƙauyensu ne da ke jihar Borno a arewacin Najeriya, inda ta tafi Nijar ta zauna da waɗansu mutane. Yanzu haka dai an dawo da ita gida tarayyar Najeriya. Yabawa na 'yar shekaru 12 lokacin da 'yan Boko Haram suka sace ta a ƙauyensu mai suna Yaulari. Kuma tun daga wannan lokacin ne mahaifanta ba su sake ganin ta ba. Iyayen Yabawa, musamman ma dai mahaifanta, sun shiga damuwa lokacin da aka sace ta. Har ma mahaifinta ya ce rasa yarinyar, wadda ita ce guda daga cikin yaransa 14, laifinsa ne.
Ban san me zan ce ba, na yi matuƙar farin ciki.
Yanzu haka da iyayen Yabawa, wato Falmata da Bukar, na zaune ne a matsayin 'yan gudun hijira a birnin Maiduguri, domin ku zama a ƙauyen su ba zai yiwu ba saboda rashin tsaro. Har yanzu ba su mance da yadda rayuwarsu ta sauya ba shekaru 2n da suka gabata.
Dukkaninmu, ciki har da sojoji, guduwa muka yi lokacin da Boko Haram suka kai mana hari. Na ɗauka mutuwa zan yi. A lokacin ban samu sarari na sanin ko akwai mai rai a ahalina ba.
Daga baya ne muka gano 'yarmu ta ɓace, sai dai ba mu samu damar gaya kowa ba don ba kowa a gari. Daga bisani mun haɗu da 'yan ƙato da gora, muka roƙe su su nemo mana ita.
To sai dai duk da ƙoƙarin da suka yi, 'yan ƙato da gora ba su samu nasarar ceto Yabawa ba. Amma daga baya ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta zaɓi ba da gudun mota wajen ceto ita wannan yarinya da ma wasu dubbai da suka ɓace.
So far we're talking about
Ya zuwa yanzu muna magana kan kusan mutane 4,000. Bukatun na da yawa, don ƙasar na da girma sosai, amma za mu yi bakin ƙoƙarinmu.
We do as we can. So the
Ɗaukar sunan waɗanda suka ɓata kan taimaka wajen samun 'yan uwansu.
To have matches.
Zai dai ɗau tsawon lokaci kafin Yabawa da iyayenta su mance da abin da ya faru da su. Sai dai suna fatan nan gaba lamura za su daidaita ta yadda za su iya komawa ƙauyensu domin ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba yi a baya.